Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗaya daga cikin security ɗinsa ya kirawo, ya ɗan yi masa wasu maganganu a kunne, sannan shi kuma ya bi bayanta. Haka aka mara musu baya da masu tsaron lafiyarsu. Motar ta shiga aka ja su inda jirgin ta yake. Aka suna fitowa ta yi sallama da kowa, sannan ta kalli Ahmad, shi kam ya kasa gaskata wannan abin al'ajabin da yake gani. Ta ce, "Mu je ko?" Tafiya suka yi jirgin suka shiga jirgin, masha Allah akwai girma daga ciki domin tamkar ɗaki yake da aka tsara shi. Akwai wurin zaman mutum shida, amma ɓangaren VIP kuma katon gado ne a shimfiɗe da katifa, komai akwai a ciki, sai doguwar kujera ta zaman mutum uku. Ga TV kai wajen da ya haɗu kamar ɗaki. Zama suka shi kam yanzu ya ƙara tsurewa ta al'amarin, zaune yake kamar gunki, yau kam shi Allah ya kawo shi. Jirgin aka tada ba su wani fira ba don shi bai san ma abin da zai faɗa mata ba. Aka ba da jimawa ba suka duro garin. Bayan sun koma gidan, ɗakin ta tauce ta watsa ruwa, shi ma ɗakin nasa ya je wanka. Fitowa ya da ƙananan kaya ya zauna saman kujera. Zina ce ta fito da katon cikinta da ya ƙara girma. Ahmad shi fari ya manta da wata Zinat, amma zama ta yi da ƙyar, kai kace mai cikin gaske ne. Nan kuwa duk iska ne. Zuwa yanzu ta rasa abin da ke mata daɗi. Daga asibitin da ta je sai a ce ba komai a wajen, outgoing ake bata magani. Wasu suna bata magani don cikin ya sace, amma abin sai ma ƙaruwa yake kullum. Ta yi ya ƙure mata kallo, shi fa abin ya fara bashi tsoro. Amma wannan wani irin abu ne? Mace ba ciki ba, amma gashi ko da yaushe sai girma yake kamar ciki. Cike da tausayawa ya kalle ta ya ce, "Zinat, ki shirya, idan an jima mu je mu ga doctor, don wannan abin ya fara bani tsoro." Zubar da hawaye ta yi don ita ma zuwa yanzu tsoronta ya fara tsananta. Kiran doctor ya ce suna zuwa idan an jima, sannan bayan ya gama wayar ya kira Hamida tare da cewar ta iske shi a babban falo. Okay kawai ta ce da shi, don ita ma ta shirya ma haka. Yanzu kan babu sauran ɓoye-ɓoye tun da Zinat ta gane da waye ke waya. Dan ɓata rai ta yi kicin kicin ta ce, "Yanzu haka da wannan 'yar talakawan yake." Fitowa Hamida ta yi sanye da doguwar riga fara wacce ta kara fito da kyawunta, ta tufke kanta da katon farin ribbon. Fari ta yi da kyau, gata ta ƙara kyau da ma ta yi fari da ido sosai, ga cikin ta ya taso ta burge shi. Zuwa ta yi ta nemi kujera da ita ma ta zauna. Cek ne a hannunta da biro tare da waya a hannunta, ta zauna ta yi, sannan ta kira daga can ɓangaren aka ɗauka ta ce, "Yawa Kubura, ku zo ku amsa, sai ki ciro ki ba Bashiri ya jagoranci aikin." "Okay ma, ga munan zuwa." Shi kama Ahmad kallonta yake, gaba ɗaya ta sake lokaci guda kamar ba ita ba, har wani kwarjini take ƙara mashi ita kanta Zinat. Yanzu wani tsore-tsoren Hamida take. Kallon Ahmad ta ce, "Gani ka ce na zo. Hamida, wace ce ki? Me asalinki? Yar wace ki?" A tsiwace Zinat ta ce, "Ka ji kada wata magana kai ma. Ahmad, wace ce ita fa bayan yar talaka jikan talaka?" Ɗaga ma Zinat hannu Ahmad ya ce, "Tukun. Kar na ƙara jin bakinki, ki kama kanki." Shiru Zinat ta tsorace da yanayin Ahmad ɗin, murmushi Hamida ta yi. Sallama ce aka yi wanda ya sa Hamida fasa faɗar abin da ta niyya. Security ne daga ƙofa ya ce, "Oga, ana sallama da Madam Hamida." Hamida ta ce, "To ka ce su shigo mana." Komawa ya yi sai ga Kubura cikin kayan aikinsu da ita da abokiyar aikinta. Ta gaida su suka yi duka suka amsa, amma ban da Zinat da ke fama hararar su. Rubutu Hamida ta fara yi a cek, bayan ta gama ta miƙa ma Kubura ta ce, "Gashi miliyan 20 ne, ki je ki cire ki ba Bashir, shi ya san yadda za a yi da su. Za a gina babban masallaci ne da sunan marigayiya kaka tsohuwa, ki ce na ce ina son masallacin da mutum 200 Ko fiye da haka za su iya sallah a ciki, idan ma ba su isa ba a yi min waya. Sara mata suka yi tare da faɗin okay ma. Suna gama magana suka yi sallama suka tafi. Zina ce ta waro idanu tulo-tulo cike da bala'i ta ce, "Yanzu Ahmad, dan kaga yanda na koma shine kake so ka juya min baya, har za ka iya ba wannan 'yar talaka maƙudan kuɗaɗe? Ahmad, me na maka?" Dariya Hamida ta yi bayan ta gama kallon Zinat, ta tashi tsaye ta ce, "Zinat kenan, kina tunanin auren mijinki da na yi na aure shi ne saboda kuɗi. Amma gaskiya ba ki san abin da kike yi ba, kuɗin mijinki ba su taɓa burge ni ba, matsala ta da yaran talakawa da zarar sun shiga daula mantawa suke da su suwaye. Zinat, ina da labarin ki kaf, na san dukiyar da kike yi da taƙamar da kike yi namijinki ne, domin da ba shi dan shi ba da ba ko bane, abincin da za ku ci ma wata rana sai ya muku wahala." Zina tashi ta yi aukace za ta sha kuma wuyan Hamida. Hamida ta ce, "Kul, kai ki fara wannan karan, idan kika yi kuskuren taɓa ko ya tsana, na rantse da sarkin da ke busa numfashi, kaf duniya ba wanda ya isa fito da ke idan na kulle ki, don haka ki san abin da kike yi." Jikin Zinat ne sanyi simi-simi, ta koma ƙasa ta zauna, ta koma ta zauna tana rarar Hamida. Murmushin gefen baki Hamida ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, "Nawa kika tara Zinat? Gaba ɗaya kuɗin akawun ɗinki ba su wuce miliyan 20 ba, don haka ki daina sa kanki cikin masu kuɗi har kina goranta ma talaka bayan ke ma talakanci. Ahmad, kana son ka san ko ni wace ce? To yau zan faɗa maka wace ce Hamida. Sunana Hamida Muhammad Ingwari, ni ce ya ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad. Sannan ni ya ce ga Dr. Hamida, ‘yar tsohon sarkin Sudan." Wata zuba ce ta fara karyowa Ahmad da Zinat, suka yi wuki-wuki. Zaman dushen Zinat ta ya ƙasa tana share zufar da ta karyo mata, ta ce, "Ni ce shugabar jami'ar bincike ta ƙasa da ƙasa, ina da dukiyar da idan ban fito ta biyu ba zan fito ta uku a masu kuɗin ƙasar Najeriya, domin mahaifina ya bar ni da maƙudan kuɗaɗe wanda ni kaina ban san iyakarsu ba. Uwa uba ta mahaifina da kakana. Ahmad, na shigo rayuwarka ne a dalilin ruhin ɗan uwanka da tun ina ƙarama yake bibiya na, yana so min a mafarki na har muka ƙulla soyayya. Sai daga baya mahaifiyarka take sanar da ni ɗan uwanka ne ba kai ba ne. Amma yanzu sauran maganar za ka iya kiran abokinka da kuma mahaifiyarka, su za su ƙara tabbatar maka da ko ni wace ce." Kallon Zina ta yi da ta yi ƙuri-ƙuri kamar za ta kurma ihu, gaba ɗaya zufa ce ke karyo mata. Shi kansa uban gayyar riƙe kai yayi da kwakwaran motsi ya kasa. Ƙara sakar musu murmushi ta yi sannan ta ce, "Ba 'yar fashi ba ce ko ɓarauniya kamar yadda ka sani. Zinat, ki sani ina da kyamara ɗin satar da kika laka mu bayan kin ɗebo daga ɗakin ki da na mijinki. Na so hukunta ki amma kuma na barki da halinki. Ki sani kaf zuri'ar mu babu talaka, ita kanta tsohuwar da kuke tunanin kakata ce, ban haɗa komai da ita ba, kawai na zauna da ita ne saboda ni ma na koyi rayuwar talaka wacce take matuƙar bani sha'awa tun ina ƙarama. Ina mai baki shawara da ki gyara halinki na gori, kina ɓata sunan 'yan uwanki a halinki da ke kanki talaka ce." Haka Hamida ta gama wanke Zinat ta ta gaba abinta ta bar su da zulumi. Ahmad kan tagumi ya cike da nadamar abin da ya wa Hamida a baya. Wai Ahmad, da gaske abin da ta faɗa gaskiya ne? Ni fa na ga ƙarya take mana. Wata muguwar harara ya wurga ma Zinat wanda ya sa ta saurin jan jikinta ta shiru. Tsuru-tsuru ta yi lokacin da ya ƙura mata idanu yana kallon ta cike da nazari. Can ya buɗe baki ya ce, "Zinat, me yasa kika mata sharrin sata?" Wuki-wuki da idanu Zinat ta fara yi, can ta dake ta ce, "Ya zallaka mata sata, ita ita ta yi mana." "Zinat, idan na bincika na gane cewar da sa hannunki sai ranki ya ɓaci, gwara ki faɗa min tun waje." Tana wata da cewar Hamida ta ce tana da kyamara wacce ta ɗauka, muddin ta musafa wani laifin za ta ƙara ma kanta. Nan ta fara matso kwalla ta munafunci ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Sharrin shaiɗan ne kuma da tsananin kishinka a lokacin na ga ba ka son tashi yasa na yi hakan. Dan Allah Ahmad, ka yi haƙuri ka yafe min, ka tausaya min ko don wannan matsalar da nake ciki," ta faɗa tare da cewa tana hawaye. Jikinsa ne sanyi ba tare ya tashi ya bar wajen.
Ita kam Zinat aza hannu ta yi bisa kai ta fara kuka tana faɗin, na shiga uku na, yanzu wace na ɗauka ba kowa ba ce, ashe ita ce kowa, ni ce nan talaka. Kai Zinat, ki yi ma kanki karatun ta nutsu, ki hankali ki kama aurenki tun kafin lokaci ya gure miki. Tashi ta ta rarrafa ta koma ɗakinta tana kukan nadama sosai. Zinat ta yi nadamar abin da ta yi, gashi a kan wacce ta yi ma abin saboda raba ta da mijinta, sai ma ƙara kusanci suka yi, dole ta lallaɓa aurenta ko ta samu sassauci. Ita ba ma ta wannan abin take ba, ta cikin da yake sacewa. Allah ne yake gwada mata ishara, ba ta da sauran dabara sai na ta je ta nemi yafiyar Hamida. Sai yanzu take tuna irin abubuwan da ta yi a rayuwa, ta biye ruɗin duniya, ta saba mahaliccinta. Hawaye ne ke zubo mata idan ta tuna abubuwan da ta yi a rayuwarta. Haka ta wuni tana kuka. TV ta kunna haka kawai ta ji tana son sauraron wa'azin abin da bata taɓa yi ba na tsawon rayuwarta. A lokacin ne ake faɗin hukunce-hukunce na sallah da yadda ake alwala. Sosai ta ba da hankali tana saurare. Can aka fara magana akan masu shirka, masu zuwa wajen boka da masu wasa da sallah. Babu abin da ya fita da mata hankali sai azabar da ta ji ana yi ma mai zuwa wajen boka idan bai tuba ba. Zai dawwama a wutar jahannama. Hakan wai wasa akan haka ma mai wasa da sallah. Kasancewar Dina dama ba ilimin addini gare ta ba, shi yasa duk bata san wannan abubuwan ba, amma yau da ta ji wannan abin ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Tashi ta jiki a sanye bayan ta gama cin kokanta ta nufi ɓangaren Hamida, gabanta na faɗuwa. Da sallama ta shiga falon. Hamida na zaune na aiki a laptop. Amsawa ta yi tare da ɗaga kai tana kallon wace ta shigo cike da mamaki. Zama Zina ta yi a ƙasa tana zubar da hawaye ta ce, Hamida, a yau na yi nadamar abin da ne miki. Tabbas na ga ayar rayuwa. Na bari kishi ya yi galaba a kaina. Na bari sheɗan ya yi tasiri a zuciyana. Kuka take sosai. Dukawa ta yi ta ce, Hamida, don Allah ki yafe min. Tabbas na aikata babban zunubi a kanki. Hamida, ba lallai ki yafe min ba idan kika ci laifin da na aikata miki, amma dole na faɗa miki idan ina so gobe na ta yi kyau. Hamida, na san kin san cewar ni na laka miki sata bayan baki ba. Hamida, tun lokacin da na ga mijina ya fara juya min baya, ya fara kula ki, shedan ya galaba a kaina. Na je wajen boka na ce a sa kaɗa ki ki bi duniya. Wala Hamida, jahilci ne, ban san haka hukuncin wanda ya shirka yake ba. Hamida, yanzu daidai nake da karɓar hukunci na. Hamida, ni jahila ce, ba ni da sani akan addini. Mahaifiyata ta kwaɓa haka ta ɗora na akai, ba ta kwaɓa na akan abin da ba daidai ba, sai dai ma ta biye min. Kuka Zina take sosai kamar ranta zai fita. Yanzu ne take ƙara tsanar kanta. Hamida, ki duba ki ga yadda Allah ya da ni lokaci guda. Gashi cikin da na yi ƙarya a kai Allah ya nuna min ikonsa ya ƙi sacewa. Wallahi ni na san alhakin ku ne ke bibiya ta. Jikin Hamida ya bala'in sanyi, tabbas da ta ga idanun Zinat kasan ta yi nadama har ƙasar ranta. Ahmad ne ya shigo falon rai a matuƙar ɓace, jijiyoyin kansa har tashi suke sun yi ruɗu-ruɗu. Kana ganin sa kasan ya shiga cikin mugun hali. Wani kallo ya watsa ma Zinat alamun ya ji komai. Wani irin tashi Zinat ta yi tana kuka a tsorace tana kallon sa. Ahmad saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, raya ɓace ce. Zinat, dama ke ce sanadiyar ɓatan matata. Zinat, dama ke ce ke haɗa wannan husumar. Dama ke mashirika ce. Cikin ma ashe da gaske ƙarya kika zo kika yi min. Zinat, ba zan iya rayuwa da ke ba, na tsane ki, ki je na. Kul ko kusa kar ka yadda ka furta, idan har ka furta mata kalmar saki, ka tabbatar da ni ma ba sai ka bani takardata, domin duk abin da ta yi don tana son ka ne. Sannan ni da ta yi ma babban laifi na yafe mata, domin ɗan adam ajizi ne, kuma kowane mai laifi ya gane ya yi ba daidai ba yana buƙatar a masa uzuri a bashi dama ta biyu. Ka sani ɓacin rai ba naka ba ne, abin farin ciki ne da har ta yi nadama ta nemi yafiya. Hakan yana nufin za ta yi rayuwa mai tsafta a nan gaba. Don haka ni ma nake roƙonka da ka yafe mata kamar yadda take da laifi, kai ma kana da naka laifin. Saboda sanin kanka ne matuƙar ban yafe ma ba, Allah zai kama ka da laifin. Don haka da kai da ita duk ya kamata ku gyara rayuwarku idan kana so rayuwa ta yi mana kyau.
Sannan ina shawartar ku da ku daina kaskantar da talaka a duk inda yake, domin ba ku san irin baiwar da Allah ya yi mai ba. Sannan kuma kada ku manta. Kar ku manta duk kuɗinku da jin daɗinku da mulkinku da mu da talakawan nan duk da a ƙarshe gida ɗaya za mu koma mu tabbata, wato gidanmu na gaskiya. Dukanmu ƙasa za mu koma, a can dukiyarmu ba za ta kare mu ba da komai. Aikin da muka yi na alheri shine za mu tarar, shi zai zama gatanmu. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara halin ko Allah zai dube mu daidai rahama ranar gobe. Duka Zinat ta yi tana ƙara jin tsoron Allah na shigarta tare da tabbatarwa cewa Hamida alheri ce a tare da su. Dan Allah Ahmad, ka yafe min, na san na aikata maka laifuka mafi girma, amma wallahi na yi nadama, na yi alkawarin gyara rayuwata. Jikinsa ya bala'in yin sanyi, shi ma dokawa ya ce, Hamida, dan Allah ki yafe, ki gafarta min, na yi nadama. Wallahi tun bayan ɓatanki na gane na kamu da sanki. Murmushi Hamida ta yi ta ce, zan yafe maka, amma kafin nan kai ma sai ka yafe mata. Ta nuna Zinat da ke duke tana kuka mai ban tausayi. Kallon Zinat ya shi ma yana zubar da hawaye ya ce. Yana zubar da hawaye cike da takaicinta, don ba don tsoron Hamida ta guje shi ba, to fa da ba abin da zai hana sakinta, domin a yanzu san baya wani santa, tsanarta ma yake ji. Share hawayensa ya ce, ki je na yafe miki saboda ni ma ina son a yafe min, amma ki sani Zinat, a yanzu ƙaramin kuskure daidai yake da rabuwa da igiyar aurenki. Murmushi Hamida ta ce, ni ma na yafe muku, ina fatan za ku yafe min mu yi rayuwa cikin salama da tsiratar da imaninmu. Murmushi suka yi gaba ɗaya, inda ta ɗaga hannu ita ma tana murmushi, suka taso suka rungume juna gwanin sha'awa. Bayan wata 2, zaune suke a falon su huɗu a zaune, momin Ahmad wacce satinta ɗaya da dawowa kenan da Ahmad da Hamida, sai Zinat. Zaune a falon Hajiya Zinat cikin kato ciki katoto a gabanta, abin tsoro sai kuka take. Yayin da Hamida cikin ta ya girma don yanzu wata 6 kenan. Mummy ta nisa ta ce, Ahmad kenan, ai dama kai ne da matarka ba ku san wace ce Hamida ba, amma ni da abokinka ai mun san ko ita wace ce. Idan baka manta ba, lokacin da aka kama kayana da ƙwaya a ciki, ita ta taimake ni, dan da ba don ita ba da yanzu ban san halin da nake ciki ba. Wani irin sanyi Ahmad ya ƙara ji ya rasa shi abin da ke masa daɗi a kowace safiya da kunyar Hamida yake tashi. Nisawa mam Ahmad ta yi ta kai kallonta ga Zinat ta ce, Zinat, ki faɗa mana gaskiyar al'amari, domin wannan abin naki akwai ban tsoro. Ciki shi kaɗai ya dinga girma bayan har waje an fidda ki amma an ce ba komai. Hamida ce ta nisa tare da cewa, mami, ina ga a kai ta wajen babban malami ko Allah zai sa a dace, tunda kin ga mun yi iyayen mu na asibiti ba nasara. Kada kai mami ta yi ta ce, wannan ma shawara ce, kai Ahmad ka tashi ka tanadar mana mota mu je wajen Malam Albani. Ai kuwa ka aka yi na suka ɗunguma suka tafi. Sun iske mutane masu neman taimako da marasa lafiya, don haka suka yi jira. Bayan na gaban su sun gama ne suka samu damar ganin malam. Ganin Zinat ya gane abin da take ɗawainiya da shi, domin Allah ya bashi wannan baiwar. Nan kowa ya gaida shi, daga bisani momi ta fara kwararo masa bayanin abin da ke tafa da su. Murmusawa ya ce, dama wannan abu ba na asibiti ba ne, domin na asibiti ya jima da barin jikinta. Wannan ajiya ce ta jini suke yi a cikinta, shine kullum za ku ga yana girma. Amma baiwar Allah, dole sai kin faɗi duk wani laifi da kika aikata, don ba zan miki aiki ba sai kin faɗi zunuban da kika aikata. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisa.